Inda kuma Allah ya sa na samu nasarori a fannoni daban-daban a lokacin da muka yi karatun. Mutane da dama, musamman Katsinawa, sun yi alfahari da wannan nasarori da na samu. Abin ya burge ni sosai matuƙa. Musamman su ma sun sa a Facebook ɗinsu da Twitter ɗinsu suna taya ni murna game da irin abin da na samu. Sai dai gaskiya babu wani abu da ya biyo baya. Sunana Dr. Sale Murtala Dandashire. Ni an haife ni ne a garin Dandashire da ke Ƙetare a Kankara Local Government, nan Katsina State.
Gaishe ku ‘yan Katsina.
Su ma sun sa a Facebook ɗinsu da Twitter ɗinsu suna taya ni murna game da irin abin da na samu. Sai dai gaskiya babu wani abu da ya biyo baya na cewa ko za su yi wani abu. To, Allah kaɗai ya sani, saboda ranar da muka ga shi mai martaba Sarkin Katsina, mun isa can Government House, mun gana da shi His Excellency Right Honorable Aminu Bello Masari, inda shi ma dai ya nuna ya ji daɗin abin, amma dai gaskiya bai yi alkawarin zai yi wani abu ba, bai ce zai yi wani abu ba. Shawarar da nake da ita dai shine matasa, kamar yadda aka ce su ne jigon al'umma. So abin da ya fi mahimmanci shine tun mutum yana secondary school ya samu wanda zai riƙa yi mai jagora. Shine muka rasa, saboda akwai mutane masu ƙoƙari wanda za ka ga sun kasance saboda babu wanda zai masu jagora sai su kasa tafiya wasu courses wanda a nan ba mu da su sosai, ba mu da mutane da suka ƙware a kansu sosai. Ba dole sai ɓangaren likitanci ba, mutum zai zaɓi inda ya fi ganewa, jagoran nan zai nuna mai cewa ga abin da ya kamata ka yi. So daga nan sai ya shiga ya yi. Kuma mutum kada ya tsaya ya duba wai bai da kuɗi ko menene, kawai kamar yadda na ce mutum ya dogara ga Allah. Ni ma ɗin nan kamar yadda wasu wurare kamar da na yi bayani cewa na fito a gida wanda ba a cewa irin masu kuɗi ne. Babana malamin makaranta ne, sai dai yana haɗawa da noma, kuma mun kai mu 20 a gidanmu, ni ne na takwas. So kaga kenan akwai rashin isassun kuɗi, amma duk da haka hakan bai hana in samu jagoranci daga wurin mutane ba, suka yi guiding ɗina har na je na karanci medicine. Tunda yawanci a irin kamar nan Katsina ana ba da tallafi, gwamnati tana ba da tallafi in ka samu admission na karatun likitanci. So ina ganin kada mutum ya tunanin cewa wai bai da kuɗi ko wani abu ya hana shi ya yi pursuing dream ɗin shi. So duk abin da kake so ka yi, sai ka tsaya ka duba, ka bi shawarwari na mutane, musamman kuma istikara da ake yi a matsayin mutum na musulmi. So in yayi daga nan kawai sai ya making mind ɗin shi ya shiga, insha Allah zai ga nasara. Kada a riƙa tsayawa ba a wucewa karatun nan, saboda likitoci na ƙaranci, musamman injiniyoyi suna ƙaranci a Katsina sosai. So Allah ya samu dace.